Zagi ɓera ba zai ajiyar gyaɗa ba.
Ayo Allah.
Je ki kawo min abinci na ci. Kin gama ko? Je ki kawo. Maza maza.
Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi.
Nan dai tsabar rainin wayo. Ha! Taɓi. Da kyau.
Alhaji barci, malam barci ne ya kwashe ni, kuma ka san barci barawo ne.
Ai bacci barawo ne. Haka za a dinga kalawa bacci sharri. A ce barawo ne.
To ka yi haƙuri.
Eh? Idan ba sai ka miƙa wuya sannan baccin zai kwashe ka ba?
To ni dai na ce ka yi haƙuri.
Ba zan yi haƙurin ba. Ba zan iya jira har sai kin ƙara dafa wani ba. Zan fita can in je can dandali in ci na garau-garau inda kowa 'yanci ranar marasa galihu suke ci, can zan je in ci. Kuma billahi lazi ki sani daga yau ba zan jure da kullum sai in auno hatsi ki riƙa kona shi a banza a wofi ba.
Yanzu fi sabilillah ina ta baka haƙurin nan ka ƙi haƙuri. Yanzu kullum ni kenan a gidan nan na duniya sai kullum mutane su dinga jina dan dai ni kaɗai ce na auri namiji mara haƙuri.
Ban da haƙuri?
Ina ka gan shi kana da haƙurin ne?
Wato ni ne ma ban da haƙuri.
Ba ka da haƙuri. Komi ƙanƙantan abu ne kawai sai ka hauni da faɗa kamar zaka cinye ni. Kai a rayuwanka ba za ka taɓa yi ma mutum uzuri ba ne? To shi kenan.
Lalle Karimatu raini nan ki ya kai makura. To billahi lazi na gaji da hali.
Idan ka gaji da halina sai ka san yadda za ka yi da ni.
Ni ko na san yadda zan yi. Ki tarkata yan ko matsanki ki tafi gidanku na sake.
Ka sake ni? Shikenan. Ka kakka manta ka sake ni, yan saki na biyu kenan. Sauran rabuwa na dindindin idan ka cika sa ɗaya mun gama kenan.
Kin ɗauka ba zan iya ba ko? Kin ɗauka ba zan iya sakin ki ba. To sai ki koma gurin bokan naki ce sake haɗa miki wani. Mijinki ya fi ƙarfin wancan na da da kika yi masa.
Ni da kai ba damuwa.
Eh. Ku za a yi wa. Ku za a yi wa. Shegantaka. Kuma billahi lazi kar ki sake in dawo in same ki a gidan nan. Kar ki sake in dawo in same ki a gidan nan. Ehe. Da in dawo in tarar da ƙonannen abinci, gara in tarar da ɗanyen hatsi na aje.
Kamar da nake ta faɗa ki, kullum ina faɗa, kullum ina faɗa. Sadiya ki rinƙa taka tsantsan, ki rinƙa taka tsantsan. To gashi abin da ya faru. Kan kawai kin girki ya ƙone, shi kenan kawai shi Tanko ba tunani ya je ya yi saki. Saboda girki kawai ya ƙone, an je an yi saki.
To ai shi Tankon ma da ya yi saki akan girki. Shi girki ai yau da gobe ai sai Allah watan duk girkin da za ka yi in ka yi kamar sati ai dai wata rana za a samu kuskure.
Shi baba kuskuren nan fa shi fa a rayuwarsa bai son a yi kuskure ko da daidai da na rana ɗaya ne. Kuma ɗan adam ajizi ne, tare yake rayuwa da kurakurai.
Sosai kuwa. Ai ba taɓa wasa ba dariya ba, ba kullum ne ake kwana gado ba. Akwai ran da za ka yi girkin ba za ka san ma zai ƙone ba. Amma ya zama ya kawo saki. Saki fa babun wasa ba ne, kai dai kawai Allah ya shirya mana su.
Kullum ina gaya maki, ki rinka hankali da shi, ki rinka taka tsantsan da shi. A'a sai ya tashi, ke ma ki tashi. Yanzu an yi saki biyu. Yanzu saura igiya ɗaya rak ya rage. Idan aka datse ta, an huta, sai ya zaman gwauranci. Ke kuma da hankali bai ishe ki ba, tunani bai ishe ki ba. Hankalinki bai kwanta ba, namu bai kwanta ba.
Tashi ki shiga ciki.
Ke kuma kullum maimakon ki rinka jan mata kunne, ki rinka mata faɗa. Yau da a ce irin ko maganar konewan girki da ni zan biya konewan girki saki nawa zan yi.
Sai in yi saki ya fi 100 saboda ƙonewan girki.
To ai mu tsohon hannu ne. Su ko fa yara. Ko zuwa aka yi za a ɗauki abu a ɗaki sai a ji a daɗe. A manta an ɗora girki. Ai abin sai dai fa a hankali. Gaskiya ni kan ban ji daɗin wannan akan a ce in ƙonewan girki ba, ban ji daɗi ba gaskiya.
Ai babu kokon da ƙosan.
Ƙosan ya ƙare?
Eh, har ma an sauke kaskon.
To, amma sun yi saurin sauke kasko. Abinda za mu yi da kai Sama'ila, maza ka an so min kokon koda na 10 ne in samu dan kurba. Eh maza.
Babu ma.
Kokon ma ya ƙare? Ina kuɗin suke? Wace hanya za ka bi? Idan ka gamu da mai yar yau ka turo mu. Sai maza Sama'ila. Na gode kaji.
Ah, baban gida? Na ga ƙofa a rufe ba ta nan ne?
Ai na ɗauka Karima ce ta dawo ashe. Ai ba sa na ai.
Me ya faru?
Sun foka kusan wata da biyu kenan yanzu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
A to gaskiya ni ma ban sani ba dai, amma na tabbatar da yanzu suna gidan kaka.
Gidan kaka?
In ke je insha Allah za ki same ta can.
Dan Allah ga kayana ka ajiye min.
Zizo, da Allah zo ka sake ɗan tafi da kayan nan.
Kin gaba na son irin koke-koken nan naki. Har abada kina koke-koke? Yarinya ke kenan menene haka? Eh?
Kin koga yanzu yau wata 2 kenan.
Eh.
Babanki bai zo ba kuma bai yi aiki ba. Na yi da Baba a je a roƙe shi ya samu ya zo ko na koma gidan, amma sun ƙi.
Allah mama ki koma. Idan ba za ki koma ko saboda ni ki koma mana.
Ke, yaya za ta yi ta koma? Bai zo ba, bai aike ba. Yanzu in ta koma ina daraja? Ai ba ta da daraja, ta kai kanta.
Ha ba kaka, wai me yasa kike haka ne? Ni dan Allah mama ni ki koma, dan Annabi ki koma, dan Allah.
To ba za ta koma ba. Ba za ta koma ba, nan gidan dai nan aka haife ta.
Na san abin da ke damunki. Kina tunanin aurenki ne. Aurenki kuma ko ina nan ko ba na gidansa, idan maganar aurenki ta taso za a yi.
Ni ba magana
Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Ba abin da zai hana ba za a yi shi ba in dai har lokacin yayi.
Ni ba magana aure na ya dame ni ba, ni na fi so kullum in ganki tare da babana. Zaman da kike a cikin gidan nan wala baki ji inda raina yake ɓaci ba.
Yanzu ke kin yadda a ce yarinyar nan ta koma? Bai aiko ba, bai zo ba, ko makota mai ce ana gaishe mu bai ba. Bai yi ba, to dan Allah a ce ta je, ina daraja. Ita ba daraja, mu ba daraja. Ba ta da daraja.
Baffa, baffa. Barka da.
Malam Tanko.
Na'am.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Lafiya lau.
Mu shiga mana, ai gidanka ne, bismillah bismillah.
Ba ɓata lokaci na zo yi ba. Eh.
Na ce ka zo tafiya da matarka ne?
Karima ta yi zamanta tunda ta zaɓi da ta yi zauna gida, to ta yi zamanta. Amma Sadiya ni ma a dawo min da ‘yata gida ta dawo gidan ubanta. Ba ita Karima ta zaɓi ta zauna gidan ubanta ba? To ni ma Sadiya ta gaggauta dawowa gidan ubanta.
Shi yasa ka zo ranka a ɓace?
Raina ba ɓace yake ba. Amma dai tabbas babba, A gaya wa Sadiya ta yi maza maza ta dawo gidan ubanta. In ba haka ba wallahi zan tsine mata.
A'a.
Idan kuma na dawo nan na same ta ta kwana a gidan nan, gobe idan na zo wallahi sai na ji dalilin da yasa ta kwana a gidan nan.
Kar ka tsine mata, ƴakka dai za ta dawo gidanka.
Yawwa.
Me na ɓacin rai?
Ta dawo gidan ubanta.
Za ta dawo. Za ta dawo.
Eh, a gaya wa yarinya ta dawo gidan ubanta.
Za ta dawo. Me kake tada hankali?
Eh.
Ni dai kake gaya ma haka.
Eh, ta dawo gidan ubanta.
Ita ni kake gaya ma Sadiya ta dawo gidan ubanta, ni Tanko kake gaya ma haka.
Kin cinye tuwon na hankalinki dai ya kwanta.
To ina cinye ba na kakata ba ne.
To na kaka, to in zauna haka?
Ni za a nuna ma rashin mutunci? Ni za a nuna ma rashin mutunci a garin nan? To na fi ƙarfin a ce za a ci ma mutunci. Waye Tanko a garin nan? Tunda shi ba mutunci yake da shi ba, bai san mutunci ba. To ni na fi ƙarfin a ce za a ci ma mutunci. Wallahi Tanko kayi kaɗan kai man gadara da ya. Ya ƙwaya ɗaya tak da kake da ita. ‘Ya'ya nawa nake da su a cikin gidan nan? Guda nawa nake da su a cikin gidan nan? Tunda shi ba mutunci yake da shi ba, bai gaji mutunci da shi ba, ba a aikin mutunci tare da Tanko. To ni na fi ƙarfin haka. Sadiya, tattara ina ki ki koma gidan mahaifinki. Ko baki ji abin da nace ba ne? Ki tattara ina ki ki koma gidan mahaifinki. Kin ji abin da na ga miki, kar in dawo same ki a gidan nan.
Haba malam.
Ko sai na ƙara maimaita miki ne?
Je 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 ki gidan kya dawo. Je. Je ki kya dawo.
Sadiya? Ashe kin dawo? Ai ban san zaki dawo ba da na aje miki mukulli. Eh, ni ma na dawo ake gaya min cewa kin zo kin tare gidan ba kowa, kika wuce can wajen mahaifiyarki ko?
Eh wallahi.
To da kyau.
Abba.
Na'am, yar baba. Yaya?
Dan Allah ba za ka dawo da Umma ko saboda ni ba?
Saboda ke matu. Ke hakkin yi san ni ki bani shawara a rayuwa? Me kika sani? Ha? Ita baba take ba ita ta zaɓa ta zauna can gidan mahaifinta ba? Ai ba ni na kore ta ba. Ita ta zaɓa ta je haka ta zaɓa ta ko? To ki bar ta can te ta zama can gidan mahaifin nata. Ke kuma ina ne gidan mahaifinki ko? Mu zauna da ke a nan. Ai ita mahaifiyar taki ta fi kowa sanin halin da nake ciki. Ta san ba ni da kowa. Ita kaɗai ce dama, a'a dan tsabar mugunta haka ta kama hanya ta gudu, haka ta bar ni da yunwa. Duk garin nan an san azabta ni take da yunwa tunda ban da mai min girki. Ko? To da kyau. Ta ci gaba. Ai na gode Allah, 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 na gode maka da kai da daɗin haihuwa kenan. Yanzu tun da kin dawo, yanzu zan fita in yi mana girki, ke kuma ki zauna ki kittifa mana abinci mai daɗi mu ci. Rabu da ita can, ta je can ce ta hoti honta can, ki zaman ki nan. Ai ki ma nan ne gidan ubanki. Ngo. Eh. Wani kai, ina zuwa. Yawwa. Sadiya?
Na'am.
Sadiya yar baba. Ana gama abinci?
Eh, ban shiga. Abba.
To. To ke ina naki abincin, kin ci abincin ne?
A yana ɗaki.
Ki kawo nan mana mu ci tare.
A'a, ka bar shi zan ci a ɗaki.
Ba haka muke da gyatumanki ba?
Zan ci a ɗaki.
Kin fi kwan mace da ki ci a ɗaki?
Eh.
To. Sadiya.
Ya kai ka buɗe ƙofar na kulle fa da ƙarfi ba.
Kan ki damu, ki kwanta da hankalinki. Ni ne na buɗe ta da ƙarfi na shigo.
Shi kin yi bacci ke ma. Sadiya. To. Wannan kayan su ce kwanta ne. Daina kwanciya da kaya masu nauyi ba kyau. Kina ci. Sabulan nan. Kwanta.
Ni har yanzu baka gaya min dalilin da ya kawo ka ɗakin nan ba.
A nan zan kwana. Tsoro nake ji wajena. Haushin kare ya yi yawa. Nan zan kwana.
Kai, gaskiya ni ba zan kwana ba. Ni ba zan kwanta ba.
Kan ki mun ɗiban albarka ke kuma. Idan kika yi wasa zan yanka ki in ce ba ni ja. Kaga tsinan na mara tausayin iyaye. Ki kwanta na ce.
Sai a lahira. Sai a lahira. Sai a lahira. Sai a lahira.
Sadiya, ki haƙuri. Ni kaina ni ma na yi nadamar wannan abin da ya faru. Ba wai cikin niyyata ba ce, ba da so na auka miki Sadiya. Sharri ne kawai na shaiɗan da kuma ita kanta mahaifiyar taki da ta gudu ta banni. Amma ba da so na ba ne.
Ka ɓata min rayuwa, Abba. Ka sa ina tunanin dukkanin hanyoyin da zan yi in kashe kaina. Kakkamanta idan na kashe kaina kai ne sila.
Kinga. Ki haƙuri, wannan magana kuma mai ƙoƙarin barinta a tsakaninmu. Kada ki saki wani iji wannan magana, domin in har wasu suka ji wannan magana to daga ni har ke ba sha zame ba a bakin duniya.
Allah na kallo wata shari'ar dama sai a lahira.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sadiya, Rabi'u ce ki.
Rabi'u.
Eh.
A ina?
Yana nan a waje da wata ƙatuwar mota.
Dan Allah.
Wallahi babba.
Dan Annabi mota?
Na san mamaki kike yi. Wataƙila ki ce yadda kika ga na canza da yadda shiga ta canza, ko kuma wannan mota da kika gani shine zai saki mamaki dan kin gani ko?
Da gaske taka ce?
Mota ta ce, Sadiya.
Kai. Allah ya sanya alheri.
Amin summa amin. Ban jima da fara aiki ba a ƙarƙashin mutumin da na gaya miki cewa zai bani aiki. Bayan na fara aiki a ƙarƙashinsa, mun je shari'u da dama da shi a kotuna da yawa. Ina zuwa a mataimakinsa wasu lokutan, wasu lokutan kuma yakan tura ni in je in yi kes ɗan ƙarami wanda bai kamata ya je ba, kuma Allah yakan bani nasara a dukkanin waɗanda ya tura ni. Wannan dalilin ya sa ya samu kuɗi da yawa daga haɗuwa da ni. Allah ya ta bashi nasarori, kuma ya samu kuɗi da yawa. To a cikin irin alherin da ya samu ne ya guntsi wani abu a ciki ya bani. Shi ne ke gana sai wannan motar a ciki, sannan kuma har na sai fili a birni. Ƙarshen ta ma ina komawa insha Allah zan fara gini. Kin ga shi kenan, muna yin aure in Allah ya sa na kammala sai ki tare a ciki.
Mai ƙarni in zan iya zama a cikin gidan da zaka gina a birni.
Wannan magana da kike yi, da ba dan na ga fuskar ki ta sauya ba, da sai in ce wasa kike yi.
Ko kina so ki ce min bayan tafiyata wanda ya fi ni kyau da dukiya da iya tsara magana ya zo ya ƙwace ki a wurina kenan?
Baka manta da ni ba. Duk da samun canjin rayuwar da ka samu.
To me hujjar ki na kawo wannan ƙazamar magana?
Saboda ni ban dace da kai ba. Ina da wani gyambo a jikina da ba zai taɓa warkewa ba. Ba na so na je maka da shi gidanka domin kada ya dame ka da wari.
Ko me kika yi, Sadiya, ina nan tare da ke kuma ina son ki. Ƙaramin dalili ba zai taɓa raba ni da ke ba. Sai dai kawai idan ridda kika yi.
Baka san me ya faru da ni ba ne, Rabi'u. Da ka sani da za ka rabu da ni. Dan Allah ka rabu da ni kawai. Ka rabu da ni.
Sadiya!
Sannan na ji an ce duk wanda ya raina karkara ba ta garin su ce ba. Kuma na ji an ce duk wanda ya zagi ɓera ba zai ajiyar gyaɗa ba. To ka ci uwa ka ɓera, kuma na ajiye gyaɗa ta kan gobe na taddaɓa. Ya kai. Sadiya.
Dama Abba, ina so mu ɗauka alfarma a wajen ka.
Ki roƙi duk abin da kike so, ni ko menene zan miki wallahi.
Ina so ka bani na je wajen su Umma ne ko sati guda ne.
Ni fa ba na ƙi tafiyar ki ba ne. Amma dai ina ganin yanzu kin sani a duk faɗin Afirka ke kaɗai ce gatana. Kina ɗaga ƙafa kika fita daga gidan nan tamfar wanda aka tafi da gatansa.
Dan Allah ka bar na je na ganta.
Sadiya, idan kina gudun ko kina tsoron abin da ya faru ne a da a baya, ba zai ƙara faruwa ba. Ina tabbatar miki wancan ma ribata ce ta shaida. In Allah da gaba ɗaya a wannan ba zai ƙara faruwa ba. So ki saki jikin ki haƙura. To Allah mai zama ma'ana. Sadiya, tunda na kula kin matsa ki je, to na yarda ki ci. Amma don Allah ne ma ke min wani alƙawari. Kada ki saki ko da wasa a kul kika faɗi abin da ya faru tsakanina da ki. Domin kin fi kowa sanin illar da wannan abin zai jawo idan wasu suka ji maganar nan. Kin ji?
To shikenan, na gode.
Yawwa.
Wai me haka ne zaki zo ki tasa mutane da kuka ba gaira ba sabar? Me aka yi miki?
Nan Allah ke haƙuri. Ke shiru, menene an tambaye ki ba ansa, me isa me ki ba ansa. To kon maki mai dalili ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mutuwa aka yi kinga. Ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. La ilaha illallah Muhammad.
Ku duk kuna ta ɓata lokacinku da tambayan me yasa take kuka.
Eh. To,
Kun san dalilin da yasa take kuka.
menene?
Tana kuka ne saboda kewan mahaifiyarta ba ta a gidan.
Ai, Allah sarkin duniya.
Kuma sanin ku ne tsangwaman da Tanko ya sa ma mahaifiyarta yanzu duk zai dawo kanta.
Zai dawo kanta.
Duk wani ƙiyayya da rashin mutunci duk kanta zai koma.
Kak.
To wannan takaici ma ya ishe ta ta yi ta kuka.
A ƙwarai da gaske.
Haƙuri kawai za ta yi.
Ya haƙuri.
Ni kaina abin da nake tunani kenan. Ba zai wuce masifan malam ne ya ɗaga mata hankali.
Ya haƙuri. La ilaha.